Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance da abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku kuma a cikin wannan shiri yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, ne barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum, ya tari, ya mura?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin summa amin. Akwai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Dr. mu ne maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Mata batu da ka zama busy fi ta tare mana kai.
Lalle kuwa.
Babban darakta.
Lalle kuwa, ga manan a gefe dai ana ta fama.
Na san lokacin zaɓe ne ana tafar da ƙididdiga yanzu.
Lalle kuwa, to Allah ya ara mana lokaci.
Amin saboda amin amin. Mai sauraro, ina gaba mu da lokaci, kai tsaye za mu shiga cikin shirin saboda akwai batutuwa, musamman ma baran fara da dokta. Ban san wace ƙididdiga aka fitar ba kafin zo ga honorable ya famu analysis shi kuma ta turawa. Al'ummar Najeriya sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali cikin makon nan, ko kuma ce daga shekaran jiya har zuwa wannan lokaci, musamman ma wa'adin da babban bankin ƙasa ya bayar cewa daga ranar 31 ga wannan wata da muke ciki za a dakatar da karɓar tsofaffin kuɗi. Ƙorafin da ake, sababbin kuɗin ba su iso ba, amma an tsaye da karɓar tsofaffin kuɗin. Mutane sun shiga wani yanayi, ka je ka sai abu ma baka san me zaka bayar ba. Dokta, bari mu kalli abin ta fuskar tattalin arziki.
Wannan, Malam Muzammil, ina ganin saboda yanayi na lokaci. Abu na farko dai, yana da kyau Najeriya mu san dimokuraɗiyya ake, ba mulkin soja ake yi ba. Saboda haka babban bankin ƙasa umarnin da ya bayar, mu al'ummar Najeriya mun bi. Duk wanda yake da tsohon kuɗi ya tabbatar ya shigar da shi banki kafin 31 ga watan wannan shekarar da aka shiga. To 'yan Najeriya, saboda biyayya da muke da ita, muka ɗibi duk kuɗaɗenmu muka kai banki. Babban bankin ƙasa ya ce 15 ga watan Disamba sabon kuɗin zai fito. To amma abin takaici, Malam Muzammil, 15 ga watan Disamba ɗin da ya zo, sai mutum ya je banki zai karɓi kuɗi, sai a bashi tsohon kuɗi. Sai ka je ATM ka sa katinka, sai a baka tsohon kuɗi. Bankuna sun tabbatar da cewa ba laifinsu ba ne ba. Saboda haka, Malam Muzammil, abu na ɗaya da nake son na faɗa mana, wannan halin da aka tsinci kai a ciki a yanzu, yana da kyau mu gane cewa ba laifin al'ummar Najeriya ba ne, honorable, mun kai kuɗaɗen banki, ba kuma laifin bankuna ba ne ba, domin ba a wadata su da kuɗin ba. Kaga anan sai kai tambaya guda ɗaya madadin al'ummar Najeriya: ya kamata ka hukunta ni akan laifin da ba ni na aikata ba? Maimakon babban bankin ƙasa ya fito ya ce wannan tsarin matsalar da aka samu gazawan mu ce, kuma ga matakan da za mu ɗauka, amma ba a yi wannan abun ba. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, Malam Muzammil, tun da dai shi Emefiele da shugaban ƙasar Najeriya sun kafe cewa dole 31 ga watan nan ba gudu ba ja da baya, to a nan wajen sai mu ce shawarwarin abin da ya kamata a yi, na farko, tabbatar da cewa sun wadata bankunan nan da isassun kuɗaɗen nan. Wajibi ya fito ya faɗa 'yan Najeriya nawa aka buga, nawa aka kashe wajen buga wannan kuɗin. Sannan wajibi ne babban bankin ƙasa cikin gaggawa ya fitar da sanarwar cewa haramun ne kowane banki a Najeriya a ƙara shiga za a karɓi kuɗi su ba da tsohon kuɗi. Duk bankin da aka yayi wannan, a rufe shi, a ci tararsa. Wajibi ne babban bankin ƙasa ya sa wannan task force, kwamitin sa ido ko kwamitin ko ta kwana, su kewaya duk wani ATM da aka zura kati, Malam Muzammil, sai a ga tsohon kuɗi ya fito, a yi silin ɗinsa kuma a ci tarar wannan bankin. Wannan abu na ɗaya da ya kamata a yi kenan. Abu na biyu, in ka ɗauki mu al'ummar Najeriya, Malam Muzammil, ba mu fa da laifi, mun mayar da tsofaffin kuɗaɗen, buƙata ta kawo ka za ka ɗibi kuɗi, an da maka tsohon kuɗi. To don gudun kada al'ummar Najeriya a ce mun yi asara, abin da ya kamata a yanzu, babban bankin ƙasa ya ba da umarni ga duk wani gidan mai da supermarket da manya-manyan shaguna, duk wanda yake da tsohon kuɗi za ka iya ɗiba yanzu ka shiga gidan mai ka ba su maka transfer. Za ka iya zuwa manya-manyan shaguna da duk wata cibiyar kasuwanci da ake da ita a Najeriya, je ka ba su tsohon kuɗin su maka transfer. In sun tattara su su je su kai bankin. A ba da umarni ga duk wanda yake da POS a kai mai tsohon kuɗi ko nawa ne ya Karɓa ya maka transfer ɗin adadin wannan kuɗin cikin account ɗinka. In sun tattara, ko da bayan 31 ga wannan watan ne, su kai banki a karɓi wannan kuɗin. Sannan a nan wajen, Malam Muzammil, ka manta sanda muka yi shirin nan ni da kai da honorable, na faɗi cewa ɗaya daga cikin illar da wannan tsarin zai, in ba a yi taka tsantsan ba, zai kawo ninkuwa na farashin kayayyaki. To yanzu kaga abin da yake faruwa a nan ɗin nan, na faɗi cewa in fa ba a yi da gaske ba, za a riƙa sai da naira yadda ake sai da dala. To gashi Shekaran jiya wani dattijo a ƙauye ya ɗauko tsofaffin kuɗi 20,000 ya baya, suka bashi 10,000.
Ni ta faru da ni.
Yanzu duk 100,000 sabuwa in kana so, sai an ɗora maka 10% na wannan kuɗin, in fa ka samu kenan fa.
Na je abin 10,000, aka ce sai na ba da 17,000.
To ka gani ko? So kaga So kaga idan ka kalla, Malam Muzammil, wannan abun shi muka yi ta magana a kansa cewa ai kaffa kaffa, zai dakusar da kasuwanci.
Na ce na fasa. Ban da ita.
Kuma anan ɗin nan na faɗa maka fa inda illar take, in ka ɗauki ita Najeriya gaba ɗaya, mutanen arewacin Najeriya mu ne za mu fi cutuwa. Yanzu wannan tsitsi tsitsin da ake arewa, ai kudu ba a yi. Ka san me yasa? Saboda su kaso 63 nasu suna mu'amala da banki, kowa ya iya sarrafa waya, kowa ya iya yadda ake yin transfer. Duk mutum 10 a kudancin Najeriya, mutum shida suna hada-hadar banki. Amma idan ka zo ka ɗauki arewa ga baki ɗayan mu, kaso 33 ne da ɗigo uku namu muke ta'ammali da banki. In ka ɗauki Northwest gaba ɗaya, kaso 16 ne namu muke ta'ammali da banki. Kaga duk mutum 10, mutum bakwai ba sa ta'ammali da banki. So kaga, Malam Muzammil, abin da muke faɗa shine wajibi ne. Yanzu ɗazu na ji ɗaya daga cikin sanatoci daga jihar Kano yana magana mu namu ba da shara ne. A da can me kuke yi? Shin idan ana tuhuma ta ko ana tuhumar Muzammil, kowa ake tuhuma a Najeriya da economic sabotage, majalisa ba za ta iya sanctioning ɗinka ba?
Yi wa tattalin arziki zagon
Ka gane ai, majalisa kina da ƙarfi, kina da fawa, in kika ga dama ki ce mun dakatar da Emefiele ɗin, muna zargin sa da economic sabotage na tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Kuma ana dimokuraɗiyya, wani mutum ɗaya ya fito ya ce ba gudu ba ja da baya. Kuma mun faɗa fa, al'adar duniya gaba ɗaya, Malam Muzammil, duk sanda ka bugo sabon kuɗi ko ka canza fasali, shi tsohon kuɗi ba shi da wa'adin daina karɓarsa. Abin da ake a Ingila, Amerika, idan ya shigo ba zai fita ba. Sanarwa ake, duk mai tsohon kuɗi, at your convenience, sanda ka ga dama kake da faraga, ka ɗiba ka shigar da kuɗin banki a musanya maka da sabon kuɗi. Amma wani abu ne da za a ce wai daga 31 ga wata mutane ko suna so ko ba sa so dole sai an wannan abin da nake jaddada, Malam Muzammil, wannan halin da aka tsinci kai a ciki ba fa laifin talaka, ba laifin bankuna.
Babu. Amma dokta, sun ce wai saboda 'yan siyasa da za su raba kuɗi a lokacin zaɓe da kuma 'yan kidnapping da suke tattara kuɗi, saboda su kusan aka yi wannan abu.
To Sanata Kabiru Ibrahim Gaya jiya ya amsa wa ita CBN wannan tambayar. Mu 'yan siyasa muna da dalolinmu da nerorinmu, duk access ɗin da ake bi a samu kuɗin nan muna da su. Talaka ne zai cutu, kuma shi ne yake ci gaba da cutuwa. A nan ɗin nan na faɗa maka na ce manya-manyan dalilan da babban bankin ƙasa ya kafa guda uku na redesigning ɗin, na faɗa maka cewa dalilai ne masu rauni matuƙa. Na ɗaya daga ciki, wai sun gano jabun kuɗi yayi yawa. To an yo jabun wannan kuɗin.
Sabon.
Ɗaya kenan. Na biyu, sun ce sun gano kaso 80 na al'ummar Najeriya ba sa son su ta'ammali da banki. To wannan wajen abin da muka faɗa, kamar yadda bankin ba da lamuni na duniya ya fitar da ƙididdiga shekara ta 2021, kaɗan daga cikin matsalolin da ya sa 'yan Najeriya ba sa ta'ammali da banki, bankunan sun yi ƙaranci. A ƙididdigar da aka fitar shekara ta 2021, gaba ɗaya bankunan da ake da su a Najeriya, Malam Muzammil, guda 5,158. Adadin ATMs machines a Najeriya 18,810. Abinda ake ce mobile money operators or agents gaba ɗaya 129,154. Saboda haka in ka kalli gaba ɗaya hujjojin da ya faɗa ɗin, sannan wai ya ce ya gano tsofaffin kuɗaɗe sun yawa a hannun mutane. Idan tsohon kuɗi ya yawa a ƙasa, ba redesigning ake ba, printing ɗin new kuɗi ake, sababbin kuɗi ake buga. Saboda haka abin da muke faɗa, wajibi ne fa Majalisa wajibi wajibi majalisa ta fito, dole a ƙara wannan wa'adi.
Na ga sun yi magana in sun ce ba
A to, amma ka kalli Senate sun tafi hutu. Shi Emefiele ɗin baya nan, yana Senegal tare da shugaban ƙasa. Idan ka kalla, ai raini ne ma kai shugaban babban bankin ƙasa. Ana wannan halin ka ɗau ƙafa ka fita daga cikin ƙasa.
Da abin da ake ciki ba ne ba da amsa.
Ka gane? Saboda haka majalisa ku sani, duk wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa haƙƙin ku ne ku kare rayuka da dukiyoyin al'umma da makamantansu. Shi kuma babban bankin ƙasa, dokar da ta samar da abin da ake ce CBN Act, abin da ta tanaji shine babban bankin ƙasa haƙƙin da ya rataya a wuyanka shine kare martaba da daraja da kima ta kuɗin ƙasa da tabbatar da cewa ana samun hada-hada a cikin tattalin arzikin ƙasa. Abu na ƙarshe zan ƙaƙƙare da shi, Malam Muzammil, idan ɗin ma sun ce wai daga 31 ga wata ba za su ƙara karɓa ba, to ga satar amsa ga 'yan wanda suke neman takarar shugabancin ƙasa. Ni yanzu da takara nake yi, duk inda na abin karɓan magana zan ce wa 'yan Najeriya matuƙar na ci zaɓe, duk mai tsohon kuɗi ya fito da kuɗinsa ya kashe idan an rantsar da mu. Yaƙin neman zaɓe ne ai. Duk wanda yake da tsohon kuɗi ka ajiye kuɗinka, matuƙar muka kafa gwamnati wannan dokar za mu yi fatali da ita, domin abin da ba a yi ba a shekara 7 to ba za ka yi shi a cikin ƙasa da shekara 1 ma, Malam Muzammil. Abin da baka yi a shekara 7 ba, ba za ka yi shi a cikin ƙasa da shekara 1 ba. Saboda haka abu ne da ya kamata sarkin musulmi ya magana, majalisa ta yi magana, kowa ya magana. To majalisa ku sani, kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da cewa duk wani abu da kuka hangi, musamman abu irin wannan da zai cutar da al'umman Najeriya, kuma al'umman Najeriya, arewacin Najeriya, wai a ce mu namu ba da shawara ne, ba haka ba ne ba. Duk abin da ya kamata a yi, in ta kama ku dakatar da CBN gwamna din, ku dakatar da shi. In ta kama ku gayyato shugaban ƙasar, ku gayyato shugaban ƙasar. In ta kama ku fito da abin da ake ce notice na impeachment, domin economic sabotage kamar fa ka kashe mutane ne gaba ɗaya, honorable. Wannan shine abin da zan faɗa.
To Allah ya kyauta. Honorable Amanan ka ji abin da dokta ya faɗa. Ka ga yadda ake ta dambarwa da wannan kuɗin, sabon bai zo ba. In ka je babu layi, mutane sun cika bankuna kuma babu kuɗin. Kuma rayuwar nan ba tsayawa za ta ba, sai ka sai abinci, sai ka yi waye, sai ka yi waye, kuma ba kuɗin yi. Da kuɗinka amma abin ya ƙi waye. Honorable, ya ka kalli wannan dambarwa take faruwa?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muzammil, akan tilas ka gane kullum muke maganganu saboda musifar ta kai intaha, amma ka san kullum imani kala uku ne. Ko ka shiga ka yi duk mai yiwuwa da ƙarfinka da dukiyarka da lafiyarka, ko ba gane ba, da duk wata ni'ima da Allah ya maka, ka hana barna a doron ƙasa. In ba za ka iya ba, shine ka zo ka faɗa ga gyara, ga gyara, ga yadda za a gyara. Shine magana ta biyu. Na uku mafi rauni shine ka ji haushin abu, ko ba gane ba, ko kuma ka kyamace shi a cikin zuciyarka. In ka duba duk bayanan doctor, Dakta yayi sukuwa, yayi zamiya. Kusan na faɗa maka me kuma ma zan ce misali. Kullum ina faɗa maka guri uku na faɗa maka su suka taru suka rugurguza tattalin arzikin ƙasar nan. Kullum ina faɗa maka NNPC, ina faɗa maka da oil marketers. Na biyu Central Bank da Commercial Bank. Na uku ina faɗa maka BPP da MDS, Ministry, Department da Agencies. Ina faɗa maka a wannan program na ɗaurin ɓoyo, kullum da zaka yi wai adan tafiya, kamar yadda na faɗa maka, ba ma sharri, shawarwari muke bayarwa, abin da muka hango muke ba mahukunta shawara, a gyara, a gyara, a gyara. Ina faɗa maka da an ɗauki guda ɗaya shawarwarin da muke bayarwa a wurin nan, to da ba a haihu a ragaya ba, Muzammil. Wanda ina faɗa maka yau ɗan Najeriya ya zama bawa, ka gane, a cikin ƙasarsa. In ka duba na faɗa maka Central Bank governor ɗin, ai abin da ya dawo da shi cewa ai ya dawo ma da shirin yaƙi, kowa abin da zai gaje yi.
Ya faɗi wannan?
Ya faɗi wannan ƙwarai da gaske, duk abin da za a yi ba wani gudu ba ja da baya. Shi A'a, ya dawo ya ɗaura da mara ya cewa kowane individual ne ma I will face him.
Ba yana nufin akan manufofinsa Yana nufin kamar wasu ne suke a ƙasa.
Misali ko menene, na farko shine ya zo ya nuna maka ba wanda ya isa, ko ba gane ba, shine ya zama the most powerful governor na Central Bank a duniya. Ka gane, kamar yadda kaji doctor ya faɗa, menene ainihin primary aiki na Central Bank? Shine overall, ka gane, national security na tattalin arzikinmu, ka gane, ta fito da tsare-tsaren tattalin arziki, monetary da fiscal policy, wanda za su haɓaka tattalin arzikinmu. Sannan asusun ajiyar mu ta ƙasashen waje na hannunta. Misali, mu ne import dependent economy, kullum ina faɗa maka, kuma mono economy ne da mu, abu ɗaya muke iya fita da shi, kuma kashi 99 abin da muke sarrafa shigo da shi muke, ya rugurguza darajar naira mu. Sannan ina faɗa maka, kana gani abin da bature ke cewa insult Upon injury. Central Bank governor, kana gani, guda biyu aka zo su waɗannan sanatocin, abinda aka ce gwamnonin nan guda biyu da suka zo, ku taking a bow and leave. Ba wani tambaya da aka yi musu. Na farko magana tattalin arziki, na biyun su magana darajar naira, na ukun su ya tattalin arziki ya gudana. Kawai sai ake cewa take a bow and go. Daga take a bow and go kuwa ba a yi sati ɗaya ba aka ƙara gayyata matan nan da kanta take cewa ni ban san iya adadin kuɗin da aka buga ba. To kaga overall ina faɗa maka, shi sa na faɗa maka Muhammadu Buhari shugaban ƙasa, tun daga day one nake faɗa maka ba mashawarta ba mataimaka, kuma I'm stand to be corrected. Ni dai har yanzu Allah bai nuna mun ba, ka gane, a cikin su illa na jiran maybe yanzu a ce DSS wanda yake da ƙasar a gabansa, abinda muke cewa national interest, ko kuma yake san ƙasar, ko kuma yake kishin ƙasar, ko kuma yake tunanin makoma ƙasar, babu shi.
Wannan ta ce ba san adadin kuɗin da aka buga.
Aka bari faɗa maka wannan, ko ya ji ni ko kar ya ji ni, wannan aiki ne na National Security Advisor. Ba inda aka yi mishi katanga da ba zai shiga ba maganar national security. So tattalin arziki ya shafa, food security, energy security, kowane tsaro da kake zato. Kaga tun daga nan zai saka wannan mata ayar da tambaya ko kuma waɗannan.
Ita wa?
Ita Central Bank ma. Ka gani, ai yanzu ya kamata a ce tattalin arzikin Najeriya an mishi declare state of emergency, Muzammil.
Dokar ta ɓace.
To bari faɗa maka abu uku da yanzu da aka yi mishi a cikin sati 3. Na farko, an ƙara maka kuɗin wuta 100%, 100%. Na biyun su, an ƙara maka kuɗin mai, ka gane, by over 40%, daga 165 an mai da shi 220.
A gurin farashin gwamnati kenan.
Farashin gwamnati. Sannan Muzammil, an zo an ce maka duk kuɗaɗe cashless policy ka shiga da su, kuma a duk lokacin da ya bayar da yake cewa sun ba da wata 3, ai in ka je a lokacin in ka kai tsofaffin, ai bai kamata a baka ka fito da tsofaffin ba. Duk kuɗin da maka kai, kowane ne kai, sai a bashi sababbi.
Kuna zargin idan mutum ya kai kuɗi sai a sake bashi wasu.
Ai ba Shi ne nake faɗa maka, ai haka ne, is continuous, Muzammil. Kuma duk abin da kaga doctor ya faɗa, ai yanzu economy din da suka zo suka karɓa, ai ba abin da ba faɗa maka ba. Tun daga farko na faɗa maka, kama destruction na naira da devaluing ɗinta, kama ƙarin haraje-haraje, ƙara kuɗin wuta, kama yanzu me ya farashin mai, abin da muke cewa tsaro na makamashi. Ina faɗa maka yanzu duk bishiyar da ka sani arewa is endangered, duk bishiyar da ka sani arewa tana cikin haɗari na asare ta ai makamashi da ita.
Tana cikin haɗari.
Yanzu Muzammil, bari in faɗa maka ni typical example, duk ƙauyukan ƙauye naje na Kano akan wani harkar ciniki na, naje na Katsina doctor, naje na Jigawa, wallahi tallahi haka dawo da kuɗin ba wanda ya karɓa. Sannan ka san musibar da yake faruwa, an samu abin da muke cewa hauhawa farashin kaya. Abin da misali yau zaka je kasuwar ƙauye kaso shi 20,000, Muzammil, wallahi ya tafi 30,000. Kuma ka san ba abu kasafa yake tafiya a Najeriya ba, ya hau ya dawo baya. So kage yanzu baki ɗaya ni yanzu misali abin da nake yi, kuɗin banki na karɓo, Muzammil, nake wannan harka. Yanzu ina faɗa maka ga
Wai kai ma a matsayinka baka samu sabbin kuɗin ba wannan?
Ina faɗa maka ga musifa, ina faɗa maka ta same ni, ga bala'i da ya hau ni, ina faɗa maka because abu ne aka baka ka'idajen supply kuma babu canji, ka gane, ga kuma abun ya hau, kuma gashi ka karɓo bashin banki, na rasa misali inda zan saka kaina, ina faɗa maka.
Sai kai transfer kuɗin ka kana da shi a banki.
Ba magana mutum kawai ina ruwansa? Ai ina faɗa maka duk cinikin da zan yi a ƙauye ne, ina ruwan da transfer? Abin da zai kawo maka, na faɗa maka kwano ɗaya ne na hatsi, ka gane, ko kazarsa ko ragonsa ko tinkiyarsa, ina ruwansa ma da wata transfer? Kaga bai san wannan ba, Muzammil.
Amma a gurguje na so ka faɗa min wata magana da ka ce minista kuɗi ta ce bata san adadin kuɗin da aka buga.
A'a, Deputy Governor Central Bank.
Ina kuɗi? To.
Ba ministan kuɗi ba.
To, eh.
Ai ministan kuɗi, ina faɗa maka duk abin da ya shafi tsarin tattalin arziki ya kamata da Ministry of Finance da Central Bank dan juma ne da dan jummai. Ba a taɓa fitar da economic policy ba, babu input ɗin mutum biyu, amma cewa ita ma yadda ka ji, yadda doctor ya ji on the ear, ita ma haka ta ji.
To ina kuɗin da aka buga masu yawa?
Ka ban gane inda aka buga ba.
Kuɗin da aka buga an ce ba a san adadin su.
To ai a'a, babu ƙididdiga, trillion nawa suka buga. Saboda haka sai dai kame kame, a'a mun tura mutane ƙauyuka, mun tura kaza, mun tura kaza, mun tura kaza. Kamar yadda na faɗa maka, ina faɗa maka ko layman ko ba gane ba, duk rashin ilimin ka, ka gane, duk rashin fahimta abu, zaka ga doctor ya ɗauko maka abin gwari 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 gwari, zaka fahimta. Kuma kullum in aka kawo abu sai su wani kafafa, mu muna kwaikwayo da Ingila, baka da gashin wancan zaka kitsa Da America misali nake faɗa maka.
Allah ya kyauta.
Kuma doctor ya faɗa musu advanced economist ɗin ma ga yadda suke, balle kai underdeveloped economy.
To Allah ya kyauta. Dokta, dambarwar da take faruwa akan wannan sauyin kuɗi da aka yi, an ce a kai kuɗi tsoho banki, sabo ya ki samuwa. Mutane za su yi rayuwa, dole ba za a tsaya da rayuwa. Babban abin da ya fi damun irin ku masana tattalin arziki shine, kamar yadda na ji suna ta sharhi a rediyo, wai ina makomar ƙananan sana'o'i waɗanda su suke riƙe al'umma ma gaba ɗaya?
To, idan ka ɗauki abin da ake cewa ƙanana da matsakaitan sana'o'i, Malam Muzammil, su ne za su fi shan wahala matuƙa, su wannan abin zai fi cutarwa. Kaga dai na farko, tabbas daga jiya, shekaran jiya mun fara gani. Wannan tsarin ya kawo tsaiko matuƙa akan harkar Siye da siyarwa na ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Wannan tsarin zai shafi 'yan ƙananan ko 'yan hikunan na damammakin da ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa ko masana'antu suke da shi na su je banki a ba su lamunin kuɗaɗe. Sannan wannan abin zai daƙile musu damammakin biyan basussukan da suka yi musu katutu a kansu, tunda ai sai na siyan, sai tattalin arzikin ya numfasa, za a yi cinikayya, za a samu abin da za a biya. Sannan in ka kalli wannan abin, ita kanta gwamnati ɗin, 'yan kuɗaɗen harajijjikan da take samu daga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, wannan abin zai kawo tsaiko matuƙa. Sannan in ka kalli cinikayyar da za a yi, za a samu abin da ake cewa turnover ɗin ko sales ɗin da za a yi zai ƙasa matuƙa, saboda an samu ƙaruwar tsada, inflation na kayayyaki. Shi kuma duk sanda aka samu inflation, matuƙar kuɗaɗen da mutane suke samu bai canza ba, to za ga siyan kayayyaki da makamantansu zai ragu matuƙa. Sannan wannan abin ka ɗauke shi ta bature, by extension, in ka tafi za ga hatta abin da kuke cewa domestic violence, fitintunu na cikin gida. Jiya na ji wani yana ba da labari, matarsa ta bugo waya wai 500 ɗin da ya ba mata ta je shago an ƙi a karɓa. Ya ce to sai ki duba me yake da shi, ta ce ai akwai kowa ke da shinkafa da mai da yaji. Ta ce to ai sai ku yi wannan, sai ku ci, tunda to me zan bayar?
Ya fita.
Eh, shi ya fita yayi gaba, shi ma zai san abin da zai yi. So idan ka kalla, Malam Muzammil, wannan tsari ne da idan ba a yi taka tsantsan an shigo ciki an ƙara wa'adi ba. Kuma ina ta faɗa, mu al'umma ba mu ne masu laifi ba, bankuna ba su da laifi ba, wadata su da kuɗaɗen nan ba. CBN ya ga sun gaza wajen faɗar me aka buga, ina kuɗaɗen suke da abubuwa masu kama da ka. In an tafi an tafi, zaka ga rashin aikin yi, tun yanzu duk 'yan kasuwa wasu 'yan ƙanana, masu ƙanana da matsakaita, ka san duk sun rufe guraren su. Akwai wata mata da na sani mai sai da tuwo a nan wajejen Nefa, in zaka je Gadan Lado, an ce ta ba da sanarwa yau ba za ta yi tuwo ba daga nan har zuwa 31 ga wata.
Saboda ba kuɗin da ta
Kaga wannan abun zai iya haifar da rashin aikin yi a cikin al'umma.
Tunda ba ita kaɗai ce ta iya ɗaukar wannan matakan ba, suna da yawa.
Eh, ka gane Suna da yawa, ka gane, rashin aikin yi kuma da rashin aikin yi da talauci dan juma ne da dan jumai. Kuma kaga a nan ɗin nan muka ba da ƙididdiga, adadin matalautan Najeriya miliyan 133, sun ƙaru da miliyan 53, domin sanda gwamnati mai ci ta karɓi ƙasar matalautan su miliyan 80 ne, yanzu ana maganar miliyan 133. So kaga in ka kalli wannan abun, Malam Muzammil, abu ne mai matuƙar illa. Saboda haka abin da zan karkare da shi, aiki ya rage wa mai shiga rijiya. Al'ummar Najeriya, ko fito ku zaɓi shugabannin da za su kare mana martabar addininmu, wanda za su kare mana rayukanmu, wanda za su kare mana dukiyoyinmu, waɗanda za su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, waɗanda suka san ƙima da martaba ta ɗan adam, wanda za su haɗa kan ƙasa, ba waɗanda za su raba mana kan ƙasa ba, waɗanda idan na ƙasa da su, abin da ake cewa subordinates, sun yi ba daidai ba, za su ɗauki matakin ba sani ba sabo a cikin wannan abin. Shugabannin da za su yi abin da ake ce za su yi accepting responsibility na failure. Yanzu kamata shugaban babban banki Yawwa, kamata ya Emefiele ya fito ya ce 'yan Najeriya, da Allah dan Annabi ku yi haƙuri, na gaza, laifinmu ne, kuma na ajiye ma muƙamin nawa.
Mutumin da in ya gaza zai ce ya gaza. A kawo wanda zai iya.
Eh, in ma baka ajiye ba, ka fito kai wannan furucin. Sannan mu zaɓi shugabannin da za su faɗa mana gaskiya duk ɗacinta. Yanzu kaga sabon prime minister da ya karɓa na Ingilan nan. Ana rantsar da shi, abin da ya gaya mutanen Burtaniya, ya gaya musu cewa ku shirya cewa akwai difficult times ahead. Za a shiga matsi, amma fa ina ba ku tabbacin zan yi bringing economic stability.
Zan daidaita tattalin
Zan daidaita tattalin arziki. Kaga ya faɗa musu gaskiya duk ɗacinta. Sannan abu na ƙarshe.
Amma wannan abun ba an ga 'yan Najeriya ba tun farkon zuwan gwamnatin nan?
A to.
Cewa za a sha wahala, za a sha wahala.
Amma ai sai bayan da aka mulkin tukuna aka faɗi wannan abun ai. Ai sai bayan da aka hau kujera, amma kafin a hau ai faɗa 'yan Najeriya ake zalunci da in ka sai litan mai kuɗi kaza. Bashin nan da ake ci yayi yawa. Za mu ba ɗalibai rancen kuɗi da babu kuɗin ruwa a cikinsa. Duk shekara za mu ba matasa aikin yi miliyan 3 3 3. Kaga a shekara 8 miliyan 24. To idan an ba da aikin yi miliyan 24, ya matalauta suka ƙaru da miliyan 53? Kaga in ka kalli a me kuke cewa a irony ko menene, ku ne malaman turanci. So ka gane ko?
Abin ya saba.
Saboda haka, Malam Muzammil, idan ma ƙarshen ƙarshe sai suka ce dole sai sun yi, dole sai sun yi, to babu wani abu.
Faqdi ma anta qab, duk abin da kuke son ku hukunta ko ku aikata, ku je ku yi, inna ma taqdi hazil hayatid duniya, iya dai rayuwar duniya ce.
Subhanallah.
Kai kuma talakan Najeriya, ‘yan uwanmu talakawa, mu iya abin da za mu iya yi kamar yadda amanallah ya faɗa, a faɗa wa mutane gaskiya ga yadda kaza yake, abin nan ana yi, la nuridu minkum min jaza'an wala shukura, ba wanda ake neman ya ce wai ya gode, amma ita gaskiya ɗaya ce, mu tsaya mu yi wa kanmu da kanmu alƙalanci, mu tsaya mu kallo waye zai kare dukiyoyinmu, waye zai kare rayukanmu, waye zai kare mana martabar addininmu, waye zai farfado da ƙimar ƙasa, ya haɗa kan ƙasa, ka gane ko, da abubuwa maga.
Wato Dakta, na fahimce ka, kana jawo wa ɗan Najeriya kunne ne.
Na'am. Eh, ina ja mana kunne ga baki ɗayanmu.
Dama ce shi yanzu idan ya kuskura ya sake faɗawa wani yanayi, to laifinsa ne.
Ka gane ai, saboda haka laifinmu ne, laifinmu ne.
Ga dama nan da ƙuri'a ka.
Ka gane, ƙuri'a ce ga ta a hannunka, kai ka fi kowa sanin me kaji. Inflation kaso 9 a 2015, yanzu kaso 21. Aiki ya rage wa mai shiga rijiya.
Inflation, hauhawar farashi kenan.
Hauhawar farashi, matalauta mutane miliyan 80, yanzu miliyan 133. Aiki ya rage wa mai shiga rijiya. Bashi tiriliyan 12. Wai abin da zai baka mamaki, ita minista kuɗi tana zaune, shugabar Debt Management Office ta miƙe a gabanta da aka gabatar da kasafin kuɗi na wannan shekarar da ake ciki, ta ce duk wanda zai karɓi ƙasar nan zai gaji bashi da ya tasamma tiriliyan 77.
La haula wala.
Amma duk 'yan takarkarin ƙasar nan da suke shawagi a Najeriya, an rasa wanda zai fito ya ce ni a manifesto ɗina ko ajanda ta ga tsari na tanajin da nake da shi.
Yawo.
Saboda haka ɗan Najeriya ya rage naka. 2015 dai mun san dala ana canza ta naira 190, 193, yanzu ta kai 415 a gun gwamnati, kasuwar bayan fage 700. Jiya nake ganin wani bincike, shekara 7 nan baya darajar naira ta faɗi da kaso 265. Saboda haka aiki ya rage wa mai shiga rijiya. Mu namu mu faɗakar ne a bisa daidai abin da muka fuskanta. Alƙalanci ya rage namu, mu muke da wuƙa da namu. An ce ku tura kuɗinsa alkaki sai na ƙasa ko.
Sai na kasan gado.
To yanzu 'yan Najeriya mu ne ya kamata, honorable, mu tsaya mi wa kanmu da kanmu alƙalanci. A nan ɗin nan kullum ina kafa mana hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: cikakken aƙili ɗan birni wayayye to shine wanda zai tsaya yi abin da bayan ka mutu za a tuna ka. Alkayisu man dana nafsahu. Kai wa kanka da kanka alƙalanci, kuma ka aikata abin da kai ka san wannan abin shine daidai ta. Kuma ƙuri'an nan wai da kake raina ta, ka sani fa kai ma ranar alƙiyama dole kai bayanin me yasa ka zaɓi shi wani ɗin.
Subhanallah.
Dole dole, kullukum ra'in ɗin nan wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Saboda in ya zama da gudunmuwa ka aka zaɓo shi.
Eh mana, a to in aka yi duk wanda aka yi tarayya da shi aikin alheri da kai za a wannan, in kuma akasin haka ne da kai za a wannan. Ka gane me nake faɗa ko? Saboda haka al'ummar Najeriya, idan wai lalle an matsanta 31 ga wata, to muna ta ba da satar amsa, Malam Muzammil, banda lokaci ya kure da kun yankan mun form. Ina jin a nan zan tattaro ƙuri'in honorable. Kawai ni in na ci zaɓe, in na ci zaɓe, ku ci gaba ma da kashe kuɗin kafin a rantsar da ni.
To ai baka sani ba dakta. To ai baka sani ba. Ai masu saurare.
Duk wanda bai karɓa ba, ku yi mana identifying ɗinsa.
Za ka ci gaba da karɓa kai.
A'a, in na ci zaɓe kan a rantsar da ni, ku ci gaba da kai tsofaffin kuɗi kasuwa. Duk wanda bai karɓa ba, ku yi mana list.
A kama shi.
A'a, ba za mu kama ka ba, za dai mu san yadda za a yi wannan aiki. Ai ka san shi in ka tashi kashe bera.
Honorable Doctor, Honorable Abdulsalam.
Ka gane, in ka tashi kashe bera, strategies ɗin na da yawa. Za ka iya sa poison. Ka gane, za ka iya sa tarko, za ka iya wannan buya da sanda ko a mai kama da haka.
Gaskiya ne. Bisa da sanda. Ko ka sa mai mage.
Amma dai inda ina cikin wayannan manyan guda huɗu, zan ce to ni ina ma cin zaɓe a ran da aka sanar wane wane having scored the highest number of wane ne scored, wane ne satisfied requirement of the law, ana gama wannan, kowa ya fito da kuɗinsa, duk shagon da ka je ake karɓa, ku yi mana identify ɗin wayannan shaguna. Ka gane ai, to me a cikin abin, Malam Muzammil, abin nan kai kadai ta malamai, duk ilimin da duk duniya kai kadai ka san shi ba ilimi ba ne ba, ka nemo mai suna.
Subhanallah. Allah ya kyauta. Subhanallah.
Ka gane, tunda al'adar duniya dai, al'adar duniya sabo ya zo,
Subhanallah. Dole sai ka ba wani.
Yanzu America akwai tsohuwar dala, akwai sabuwar dala.
Har yanzu.
Yanzu a Ingila ai pound ɗin su hoton sarauniya ne, to kuɗin da zai fito hoton Sarki Charles ne.
Ba a daina karɓar sarauniya ba.
Nan da shekara 500 a Ingila in ka kawo kuɗin da aga hoton sarauniyar Ingila za a karɓa. Kawai ka'idan in ya shigo banki ba zai fita ba, in ya je manya-manyan cibiyoyin kasuwanci in suka tattaro suka kawo shi kenan. Mu ma abin da ya kamata a yi kenan. Sannan gwamnati in kin ce wai dan yan siyasa ne, to Sanata Kabiru Ibrahim Gaya kuma gaskiya ya faɗa, ba siyasa ya ba, adalci yayi. Wannan abin mu yan siyasa ba mu za a cutar ba.
In ji kara, in ji shi.
Talakawa mutanenmu na karkara su za a cutar. Yan siyasa suna da dalolinsu, suna da nerorinsu, ka gane? To yanzu baka sani ba ai. Yanzu bincike ya tabbatar manya-manyan yan siyasa ne suke hada-hada da manya-manyan manajojin bankuna.
Subhanallah.
Kuɗin da aka buga ɗin wani ma fatin daga CBN ɗin fa yanzu an kai ma'aikacin CBN ne daga sama.
Ake
To yadda ka ji Gudaji Kazaure ya ce ɗiɗiɗiɗi, wai ka dim ka ji alert ɗin Big money ko ka kawai.
The landing of big money.
To menene dala miliyan 1 ce za a ce ga ta an baka at official rate, za ka ci riban miliyan 300.
La haula.
Shine jijimjim ɗin da ka ji Gudaji Kazaure ke wannan, ko kai ma kana son ka ji?
A ban sani ba.
Kai baka san dala ba matsala.
Ban san ta ba wallahi. Ni naira ma ban same ta ba.
Baka san matsala.
Ga honorable su ne masu dala.
Wannan shine.
A ya uzu billahi honorable. A gode Allah dai, alhamdulillah.
Ni ba abin da ya haɗa da ita.
A tambayar da zan ma.
Yawwa, amma kafin kai mun tambaya ai zan faɗa da ka ai. Ai daman mutane anan suna ta addu'a suna fata.
No.
Ka gane, su dokta su fito su shiga siyasa. Ka gane su.
Ran da muka shirin mu na kai tsaye na ƙarshen shekara.
Ka gane?
Ai, in Allah ai ba irin al'umma.
Yawwa, to kaga to wannan dora akan tambayar ka.
Tambayar da zan maka shine ana kukan targaɗe. Yanzu ɗazun nan kake gaya mana ga matsalar naira, ga ƙarin kuɗin wutar lantarki, ga kuma masifan matsalar mai da ake ciki. Har yanzu litan mai naira 300 da naira 10 babu maman a ɓoye shi. Amma a wannan gabar kafin ka shiga, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce kafin ya tafi zai kawo sassauci da gyara a harkar mai. To alhamdulillah sai muka ji ya ce ma zai buɗe matatan man fetur ta Dangote, ɗan kasuwannin Dangote, kafin ranar 29 ga watan Mayu, wanda haka yake nufin za a riƙa tace mai a cikin gida. Shikenan subsidy ta ƙare, honorable.
Muzammil, kafin baka wannan ansa zaka kare mun tambaya, amma zan karkare misali da CBN misali.
No.
Dokta yayi abubuwa, ya faɗi abu guda biyu wanda duk mai hankali ko ba gane ba, in kuma kana da imani ya kamata ka wa'azantu.
No.
Na farko shine kamar yadda ya maka magana imani. Na biyun su, inna rabbuka labil mirsad. Allah yana madaka yana jira kowa, kuma kowa mai kiwo ne Allah zai tambaye shi. CBN ɗin nan ina faɗa maka da kuma wannan ko ba gane ba gwamnan Central MFLA, abinda nake so masu saurari su ƙara ganiya, bari mu ƙarar da su da wani ilimi, ka gane, wanda duk duniya ba wata gwamnati za ta bar wannan. Yanzu ka je ka duba budget din Central Bank, ka ɗauki na shekara Kasafin kuɗin suka ɗauki na shekara 8, to bari in ɗauko maka kawai na shekara ɗaya.
Kuɗin da aka ware musu na shekara.
Akwai kasafin kuɗin su, ka gane, na bara, ka san nawa ne? Over 2 trillion.
Babban bankin ƙasa.
Babban bankin ƙasa shi kaɗai institution na gwamnati guda ɗaya.
An ware masa 2 trillion.
Ya ware wa kansa. Farko bari in faɗa maka.
Amma majalisa ba ta amincewa ba akan majalisa.
Ina faɗa maka, to ai misali kamar yadda ka ji dokta ya faɗa maka saukar dala ce ko ba gane ba, dirim dam dam dam. Yanzu Gudaji Kazaure wanda ya maka rantsuwa daka da waje, kuma dole ka yadda saboda rantsuwar ka fara yi, ba inda yake da miliyan 10 a ciki, ba inda kuma ya aje ta, ka gane?
Dala miliyan 10.
Bai da ita. Na farko in ba rami bai kawo rami, ina son kai ba ka karkarewa nake son. Yanzu yake cewa wai shi ma zai committee na forensic audit akan stamp duty, shi CBN governor. Sannan ka duba kasafin kuɗin sa in ka ɗauko masaurari musamman talakawa, musamman talakawa saurarin su ji kasafin kuɗin CBN duk duniya, ina faɗa maka banda na Najeriya, a ce kasafin kuɗi ya wuce na state 10.
Ya ce ai biliyan 300 ne da wani abu kuɗin stamp duty.
Ka ɗauko jihohin arewa, ba wanda kasafin kuɗin shi ya wuce biliyan 270. To ka ɗauko kasafin kuɗin institution guda ɗaya kai kasafin kuɗin, ka gane, jiha 10. Ka ɗauki jiha 10 ta arewa, mutum nawa ne a cikinta? Alƙalima misali, ka ɗauki mutum miliyan 7 7 su ne a ce jiha 10, miliyan 7 7 so 10 miliyan 70 kenan. Miliyan 70 ɗin nan ina faɗa maka suna rayuwa misali a 2.7 trillion. Ga waɗansu 'yan tsiraru wanda ba su wuce cikin hannuna ba.
Shi wannan kasafin kuɗin na bankin ƙasa na shekara 7 ɗin ne 8 Shekara ne wannan?
A na shekara ɗaya ne, ko ba gane ba? A shekara da ta wuce, ai za ka ga an yi muƙabala tsakanin Gudaji Kazaure, shi ya fito da figure ɗin nan, da kuma deputy chairman, ka gane, dan majalisa ta ne, House of Reps kawo ya kasa defending, ya kama deputy chairman ne National Committee on Banking and Finance, ya fito mishi da figure ɗin Gudaji Kazaure, ce ga kasafin Central Bank, ga kuma na abin nan. To ina faɗa maka, duba wannan masifa, a ce waɗansu tsiraru Central Bank wanda ba su wuce hannu ba.
Wai ta shi Central Bank ɗin in ya bi kasafin kuɗin, me bankin yake da kuɗin?
To ai sai ka tambaya. Ai
Ina nufin yana da wani abu da bature yake cewa schedule of duty, za mu kaza, za mu kaza, da zai kai kan al'umma ko wani abu.
Maka sannan ina.
Faɗa maka wannan gwari-gwari kenan. Sannan ka ɗauko yanzu duk ta faɗa maka da alƙalima, ka gane, na bankuna baki ɗaya nawa ne su baki ɗaya branches su, sai ce ba su fi 5,000 ba.
Bankunan Najeriya?
Yau eh, ya ce branches su ba su fi 5,000 ba, ATM musu bai fi 18,000 ba. Yanzu su ma da zaka ɗauko budget ɗinsu baki ɗaya bankunan nan a shekara, kaga operation suke, su fenti, su zuba mai, su biya ma'aikata, su komi. Ina tabbatar maka da zaka ɗauko budget ɗinsu na kowane waɗannan bankunan, ka gane, wanda ina faɗa maka suna da 5000 branches, ina ji bankunan Najeriya ba su fi 30 ba. Zaka ga budget ɗinsu baki ɗaya ban zato a shekara baki ɗayansu zai wuce biliyan 250 ba.
Gaba ɗayan su?
Gaba ɗayansu ba zai wuce 250 biliyan ba na operations ɗinsu da komi da capital ɗinsu. Amma haga banki wanda branch ɗinsa 36, a maganar da yake yanzu ta canjin kuɗi. To Ubangiji Allah ya kawo mana sauyi wanda na faɗa maka zai duba irin waɗannan musifa da bala'i da aka jefa kan ƙasa. Mu dawo kan tambayar kamar
Kafin ranar 29 ga watan Mayu, shugaban ƙasa zai kaddamar da ita matatan mai ta Dangote Refinery, wanda wannan yake nufin an kawo ƙarshen maganar tallafin mai, subsidy, wahalar mai, gidan mai can babu, kusan babu, tunda a gida za a tace.
To Muzammil, bari faɗa maka abu uku. Na farko, ina faɗa maka kafin ya kama 'yan watanni da zai kama gwamnati, ya ce Ubangiji Allah ya haɗa shi da wanda zai zo gaban shi ya mishi magana subsidy. Kuma duk wanda aka sayan mishi da mai ya wuce naira 47, an cuce shi, an zalunce shi. Har yanzu ina kan wannan magana shugaban ƙasa in maka ta Dr. Babati. Na farko, subsidy is a fraud. Na biyun su, na faɗa maka har yau a farashi, ko ba gane ba, na dala 80 a barrel, ka gane, a local refinery a tace shi a cikin gida bai wuce naira 47 ba. Amma yau ya zo matatun mammu suna aiki, ka gane, wannan gwamnati ta zo ta dakatar da su. Musamman in ka ɗauko ƙididdiga tsakanin tallafi, tsakanin importing ɗin mai da muke yi da dange-dangensa, mun kashe a shekara 8, ka ɗauke shi average of $20 billion per annum, a shekara 8 ka kashe over $160 billion, over Zan zo maka da $160 billion suka kashe a importation, ka gane, A shigo da mai da kuma biyan subsidy da kuma shi ma kan man shigo da shi da na ƙarya da na gaskiya, ko ba gane ba, ka azurtar da wata ƙasa wanda zaka ji an fitar da ƙididdiga ita NBS, wanda kaga dokta ya faɗa maka, ake abin da muke cewa multidimensional poverty index, wanda mutum miliyan 133 suna cikin wannan musiba.
A naira fa, wannan dalilin ba magana. A shigo da mai.
Duk ina maka arabin a hankali, ina tsoron ɗauko maka misali. Yayi alƙawari duk shekara zan gina muku matatan mai guda ɗaya, sannan zan gyara maka matatun na guda huɗu. Abin da nake so masaurayar su gane, kullum ina ƙara ku da ilimi, shi gurɓataccen mai ba kirarin sa ne da shi ba, sa shi nage daɗi 10 ne, shi kuma gurɓataccen mai nage daɗi 100 ne. Muzammil, kana fitar da product sun kai 100. Ko ba gane ba?
Komai a jikinsa mai kyau.
Eh, wanda kuma ina faɗa maka kowanne ka ɗauke shi ma guda ɗaya zai haɓaka maka tattalin arzikin ka. Bari in faɗa maka abu uku. In ka ɗauko misali taki da man fetur ake yin sa, zai haɓaka maka tattalin arziki, zai baka abin da muke cewa food security. In ka ɗauko fetur da shi ina samun kwalta a jikinsa, wanda nake faɗa maka zai haɓaka maka abin da muke cewa infrastructure security, shine magana titukanka, wanda ka san duk duniya ba inda ake kwangila mai tsada ta titi irin Najeriya, ba inda ake algus substandard aiki irin wannan. Misali nake faɗa maka. In ka ɗauko kuma uwa uba ma, misali abin da muke sha kullum shine man fetur, gas, kananzir, ka gane, misali kenan. Yau an kai maka litar diesel naira 900 misali, ka gane, an kasara maka tattalin arzikinka. To yau ba guda hudun a raye, ka gane, ba guda guda sabu, ba guda ɗaya sabuwa. Yau daga ka taɓo mutumin gwamnatin nan, wai jira yake Dangote misali ya kaddamar da matatan mansa. Kullum ina bada example, ka je ka ga development, doctor ya je Misira, ina faɗa maka, ka je ka ga gari da yake gina sababbi kar a leda, babu garin aka samar da su, babu su sun fi 50, babu su sun fi 50 sabon gari shi ma ke kamar yadda muke Abuja capital. A shekara 3 ya musu matatan mai wanda take taci ganga 350,000. A shekara 4 ya musu over 10,000 megawatts. Ina faɗa maka Shi LCCA yanzu Egypt ne ma take wa zai sai wutar ta ma ta sayar mushi.
Na wutar lantarki.
Ka duba, na faɗa maka, gwamnan Central Bank devaluation aka samu kawai na Egyptian pound ba ta ci kobo kobo 30 kawai, yace ga aiki na gaza shugaban kasa, na kasa defending abin da ake cewa national interest, na kasa defending din abin da ake cewa national economy. Aka ba shi chief economic advisor na ƙasar, shugaban kasa ce ban ci gaba da aikin ka ba.
A hannun refinery dan Dangote ba za ta kawo wani sauyi ba.
Bari in faɗa maka, ba abin da za ta kawo. Bari in faɗa maka, wannan doka da duk kaga an yi, PIA Act da kaga an yi, nan da nan yan majalisa wanda ake zargin an ba su kuɗi, ka gane, in hundreds of millions of dollars, zargi ake yi dan su fasin wannan dokar. Nan da nan kaga an kawo an buga mata guduma, sun kai wa dokar shugaban kasa ma shi ya buga mata guduma, duk da kurakuran da suke cikin ta. PIA Act ɗin nan babu a guda ɗaya wanda ina faɗa maka.
Maka zai kai wa ƙasar tattalin arzikin ta Najeriya, na zai maka da Allah. Yayin zaka ji shi Tinubu yana ce ana mishi zagon ƙasa akan maganar wahalar mai. Shi kuma wannan zaka je yana cewa in nazo zan sai da matatun mai misali. Shi kuma shi ma zan cike tallafin mai. Duk wannan da ka sani tsarin tattalin arziki ne na faɗa maka na World Bank da IMF, ko ba gane ba. Shi za ka ga duk ɗan takarkarin wai kowa ya ɗauki babban rigarsa, ko ba gane ba, ko ya saka jacket ɗinsa, ina faɗa maka ya tafi wani Chatham House. Ga inda Chatham House ɗinka ya kamata Najeriya nan zaka faɗi me zaka yi wa 'yan ƙasarka, amma ka tafi wurin tura me za su yi maka? Ai in ana so a gina Najeriya inda kishi, bari faɗa maka Muzammil, abin da ya kamata a fare na farko, ina faɗa maka kullum a program ɗin nan, inda suka ce wai akwai tallafi ganga 455,000 wanda ba ma iya tacewa, ita ake kaiwa waje. A yi tsari wanda aka gina NPC shine crude oil swap, ka gane, kamar ba ni gishiri in baka manda. Shi za ka ji lokacin soja kana da tarihinsa da lokacin da aka dawo mulkin farar hula da wayanka, baka taba ji soja ya ce akwai tallafi a mai ba, sai dai ya ce zan ƙara kuɗin mai. Wannan na faɗa maka magana subsidy ta shigo ne na faɗa maka annan mulkin demokaradiyya. Saboda haka magana NPC da magana wannan abin da za a yi creating shine za a yi creating cartel, kamar yadda aka yi creating cartel, ina faɗa maka a maganar
Zai zama cartel shine kamar kasuwa ta shafafu da mai.
Abin da sai abin da suka yi determining price. Na farko cartel ɗin nan, ina faɗa maka, zai haɗu da su da oil marketers ɗin nan, sai abin da suka yi determining mai. Na farko cartel ɗin nan yanzu shine a ƙasar nan.
Yanzu ko yaya farashin mai Dangote ya fara A Najeriya ake.
ba zai sauka ba, ina faɗa maka. Ba zai sauka ba. Duk wannan, ai wannan wahalar da ka gani deliberately su abin da ake cewa artificial scarcity dan a kawo wahalar man, ko ba gane ba, ta zame wa ɗan ƙasa, ko ba gane ba, jini da tsoka, kamar yadda na baka example yadda Joseph Stalin yayi lokacin da ake meeting na politics.
Allah ya kyauta, eh.
Amma ban ƙarasa ba, dokta ya
Eh, Allah ya kyauta. Dokta, batu ake ya shugaban ƙasa ya ce kafin ranar 29 ga watan Mayu da zai mika mulki zai kaddamar da ita wannan matatan mai ta Dangote. Ba kwa ganin wannan zai warware matsalar?
Malam Muzammil, da Allah ni tambaya guda ɗaya da zan yi. Wannan rabin.
Na'am.
Wanda zai iya gina gidansa ya shiga, ya kamata ya ci gaba da zama a gidan haya? Amsa, bai kamata ba. Ka gane, idan Najeriya tana da kuɗin da ta ce za ta iya ranta a Dangote ya ƙarasa refinery ɗinsa, me yasa ba a gyara namu ba?
Me yasa ba a gina
Ai abun kunya ne ma wai gwamnatin Najeriya ta fito ta ce kafin na ban mulki za mu kwamishinin Dangote refinery. Ai ba taku bace ba. Ni na ɗauka shugaban ƙasar Najeriya zai ce wancan alkawari na 11 ga watan Mai shekara ta 2016, sanda mai ake sai da lita naira 87, aka mai da shi 158 in ban manta ba. Aka ce wannan kuɗaɗen wanda a kowace shekara wannan kuɗin da aka janye na subsidy ya gota tiriliyan 1. Za mu tara kuɗaɗen, za mu gyara matatun mai guda huɗu, za mu yi muku sababbi. Na ɗauka wannan maganar za a yi, amma kan tambayar ka, shin idan aka yi kwamishinin ɗin Dangote refinery, shin mai zai yi sauƙi ko ba zai yi ba? Amsan tambayar ka shine, idan Alhaji Aliko Dangote ya kammala refinery ɗinsa, a naira za su siyan mai da mai ko a dala? A dala za a siyan masa, saboda duniya al'adarta ana fixing ɗin farashin ɗanyen mai ne a bisa dala.
Da dala. Wato gwamnatin Najeriya da dala.
Idan ya siya a dala.
Dokta, Ba za su sai mishi a dala ba, a naira za a sai mishi, sai dai in za su sai mishi a international market a converting din dollars din na into naira.
Na'am. Shine abin Shine abin da nake
Da abu ɗaya ne kenan.
A wajen mutane su kansu ya waye, ba dala zai ne ba.
faɗa. Wai ma'ana dai
Ai shi a gurin talaka da dalar ne.
Ka gane Duk abu ɗaya ne, ka gane, wannan kenan ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, idan kuɗaɗen nan da shi Alhaji Aliko Dangote mai bi in ba su sukan banki ne ko irin bankunan Najeriya, wannan kaso 25 ko da shida ko da bakwai da aka ɗora ma, ina za ta fito?
Kuɗin ruwan.
A kuɗin man da zai siyar. Sannan idan ka kalli yanzu, idan ya samar da refinery ɗin, Najeriya ƙasa ce da ba tsaro, zaka ga dole zai kashe kuɗaɗe masu yawa wajen ba da kariya a wannan wajen. Abin da nake son na ce maka, matukan cost na production, kuɗaɗen da zai kashe wajen yi wajen hidima ba su ƙasa ba, to dole zai siyar da tsada, kuma harajin da zai biya kaɗan za su karɓa, da yawa za su karɓa. Ka gane me nake faɗa ko?
Amma aka ce Free zone menene? An gina ta a guri yadda yake free zone.
Ka gane?
Free trade zone.
To in a free trade zone ne, wannan magana haraji zaka jingine shi a gefe ɗaya. Abu na ƙarshe da nake son Malam Muzammil na kankare da shi, duk duniya gaba ɗaya idan ka je, duk ƙasar da take tana da arzikin mai ko memba ce ta OPEC, ka je ka bincika ka gani, tana da matatun mai.
Da suke iya tace mai duk ƙanƙantarsa a cikin gida. Ka san ita OPEC, dokar da take ba wa members ɗinsu tana ƙayyade adadin ɗanyen mai da za ka haƙo ka kai kasuwar duniya ka siya. Yanzu Najeriya abin da aka ƙayyade mana 1,800,000 na adadin ɗanyen mai da za mu haƙo mu kai waje mu siya. Amma man da za ka haƙo ka tace, OPEC ba ruwanta da wannan. In ka ga dama ka haƙo ganga miliyan 10, in ka tace ka sha miliyan 1, ka sai da tataccen mai miliyan 9 ga maƙotanka, ba wanda zai ce maka danne. Ita OPEC, ka gane Malam Muzammil, ita OPEC ƙayyade ɗanyen man da zaka fitar ne kawai. Amma man da zaka tace a cikin gida babu abin da ya shafe ta da wannan. Sannan yana da kyau mu gane cewa zaka ji Alhaji Atiku Abubakar ya tabbatar da dole za a janye subsidy. Peter Obi ya tabbatar da za a janye subsidy.
Haka Tinubu ɗin.
Tinubu ya tabbatar. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, in ka ɗauko manifesto ɗinsa, bai fito kai tsaye ba, amma in ka tsaya ta 'yan makaranta, kai reading between the lines, kai analysis, shi ma ya tabbatar zai janye subsidy. To ni Malam Muzammil ban sani ba ko ni a matsayina na ɗalibin ilimin tattalin arzikin ƙasa ni ne ban gane ba, amma ni Malam Muzammil har yanzu ban yadda ba, kuma ba zan taɓa yadda ba cewar wai janye subsidy shine kawo ƙarshen matsalar mai a Najeriya. Billahi azim ba shi ba ne ba. Matuƙar so kake ɗan Najeriya ya sha mai da sauƙi, ba ka da wata hanya sai matatun mai sun fara yin aiki.
Na gida.
Dole ne, dole ne matatun manmu da muke da su guda huɗu da in suna aiki za su tace gangan mai 445,000, malam honorable.
Dokta, abin da a gimmick din da nake faɗa maka, the end game da nake faɗa maka shine wannan da zai koma shi na faɗa maka monopolistic economy, shine cartel din. Saboda haka yanzu ai matatun man za a zo a sai da su, kamar yadda kaji na faɗa maka Atiku yana kirari da su dukan su za a sai da matatun man nan, su kuma su suke da kuɗi a hannu. Na faɗa maka mutanen NNPC ɗin nan da makarrabansu da sauransu. Saboda haka na faɗa maka kamar yadda yanzu aka maka creating, ina faɗa maka, bala'i akan siminti ya gagare ka, kamar yadda aka maka creating bala'i akan road ya gagare ka, kamar yadda aka maka creating, na faɗa maka, communication ya gagare ka, data ɗin nan da wannan kai ka faɗa mana history din data ko na Egypt ne ko na India, da kuma yanzu yadda 'yan Niger suke zanga-zanga. To shi ma haka na faɗa maka za a zo a creating wannan.
So kaga idan ka kalla honorable, in ka kalli yanzu shi Obasanjo
Kuma ina kamar yadda nake faɗa maka, ni ma zan faɗa finally, a zo na faɗa maka takuta scholars, a zo page by page, a zo bango by bango, a zo kan bango, kama shugaban kasa shine babban minista bai, kama ƙaramin minista, kama minister of finance, kama central bank governor, kama GMD, kama kowa ya zo, na faɗa maka, akan allo, ka gane, a ɗauko cost na crude oil, ka gane, a $80 ko 90 ko $100 ba barrel, ina faɗa maka a fito da shi kobo by kobo, naira by naira, ka gano zai maka tashi. Na faɗa maka ana fitar da abu ya fi 100. Sannan a ɗauko maka, ko ba gane ba, international price ɗin nashi, ka gane, na refined ɗin a sako da shi. To kanan za ka gane akwai tallafin ko ba tallafin misali. Kuma na faɗa maka yanzu in ka duba misali, shi zai tace 650,000 barrels per day ne, waɗancan refineries suna tace 455,000 barrels per day. Za ka ga maganar a in sake importing misali one single barrel of refined oil misali ba ta taso ba.
Amma na Najeriya ne ko zai fitar da shi
So ka gane Malam Muzammil, so kamar na faɗa maka mai zancen da duk suke cewa janye subsidy, janye subsidy ba fa ita ce matsalar Najeriya ba, honorable, ka gane ko? Ba shi ba ne ba. Siyar da NNPC ba shi ne kawo waraka ga matsalar Najeriya ba. Yanzu ba an cefanar da wutar lantarki ba, wutar za samu ba an cefanar da NLG ba, an cefanar da kaso 51, ina jin da ɗaya ko kaso 49, ɗayan biyu. Ka gane ko? Ina kamfanin taki, ba an cefanar da shi ba? Ka gane ko? Ina magana telecommunication da aka cefanar da ita lokacin Obasanjo, shin ɗan Najeriya yana samun data cikin sauƙi? Saboda haka in ka kalla Malam Muzammil, wallahi matuƙar so ake mu samu mai da sauƙi, a gyara matatun man nan namu guda huɗu. Kuma nan ɗin nan da na zo na faɗa mana cewa asarar da Najeriya take yi ta hanyar ɗibar ɗanyen mai ta fitar waje, asarar ta yi yawa. Domin a nan ne ka ɗauki mai, na sha faɗa shi, in an ɗibi mai an je wajen tacewa yana amfani da temperature ne. In aka zuba akwai level ɗin Da idan ya kai za ga gas zai fito, akwai level da idan ya kai za ga shi fetur din zai fito. Haka akwai inda in ya kai black oil zai waye, mataki mataki mataki, abubuwa iri daban-daban da wane ne da ake wannan. Saboda haka Malam Muzammil, mutane su gane cewa 'yan Najeriya suna murna da wannan yunkuri na Alhaji Aliko Dangote. Allah ya saka da alkhairi, domin ko banza 'yan Najeriya za su samu ayyukan yi a wannan wajen. Tattalin arzikin Najeriya zai numfasa, taki zai samu a cikin ƙasa tunda petrochemical ne, ba iya mai ne zai yi a wajen ba. Amma dai shugabanni su sani, duk gwamnatin da ta ce wai 100% ta dogara 'yan kasuwa ne za su yi mata komai, to wannan gwamnatin tana cikin matsala. Kuma sai mu tambayi kawunan mu, idan mutum ɗaya single individual zai matatan man da duk duniya ba kamar ta, ka san duk duniya ba kamar refinery Dangote?
Duk duniya.
Duk duniya gaba ɗaya na ba single refinery. Yanzu Egypt matatun man su takwas ne, me abin da suke tace 782,000 ne. Algeria matatun man su guda biyar ne, suna tace 623,000 ko da 33. So duk duniya babu single, ko a America babu single oil refinery da za ta tace maka 600,000 nan da wani abu kamar da ta Alhaji Aliko Dangote za ta. Kaga a nan sai mu tambayi kanmu, shin dama mutum ɗaya zai iya yin abin da gwamnati ba za ta iya yi ba? A yanzu kamata ya maimakon shugaban ƙasar Najeriya ya ce kan naban mulki zan yi kwamishinin wannan refinery Dangote, kamata ya mu ji an ce kan naban mulki wancan alkawarin da ne na 11 ga watan Mai shekara ta 2016, mai yana naira 87, na janye shi ya koma 158. Na ce muku wannan margin ɗin na naira jan 58 shine subsidy da na janye. Za mu tara, za mu gyara matatun mai guda huɗu, za mu yi sababbi, za mu zuba ilimi, lafiya, noma. Kamata ya a ce kafin 29 ga watan Mai za mu buɗe sababbin refineries da muka yi, wayancan za mu kammala gyara su da abubuwa masu kama.
Dama tambaya da na so ne maka, dakta, ka ce matsalar mai ba za ta warware ba sai an farfado an gyara matatun mai.
Dole sai mun gyara.
Me yasa hayo ba gyara su ba?
A to ai wannan ministan mai ya kamata in kun To
Shugaban kasa kenan. Na ɗauka ko kun ya faɗi wani abu ne.
Ba ku 'yan jarida ba ne ba, ai ba a iya tambayar sa, ai ba zai zo zaɓe ba.
Ba ka sani ba, dokta. Ai yanzu ma abin dariya, wannan satin wai kwamiti ya kafa na binciko wannan wahala da ake cikin gida, kuma da shine shugaban, shine chairman din kwamiti Yanzu ka duba shugaban ƙasar da na faɗa maka shafa shekara 8, dokta, barin kai ka, bai taɓa zuwa matatan man nan guda huɗu ba ya kai ziyara aiki, bai taɓa zuwa wani NNPC installation ba ya kai ziyara aiki.
Kuma da Allah
Ka san abin da yasa suka kori Ibe Kachikwu? Saboda kawai shi ma irin wasiƙar da ta same shi wanda ya faɗa shugaban ƙasa da baka nan, da baka nan shugaban ƙasa an ba da kwangila na sama da biliyan 20.
iri kaza iri Kuma ya fito
Ni ina ministan mai ban sani ba, ko ba gane ba, shi ne fa dalilin da ba a dawo da shi ba. Amma yau ga mutumin da ya zo ya kassara maka tattalin arziki, shine MFL ɗin nan, bai baza kwancinsa ba a da mana da darajar naira, ya baza kwancinsa, ko ba gane ba, a rusa tattalin arziki mu, ya ci gaba da cin karansa babu baka.
To wani abin da ke son na faɗa honorable, shi talaka wai abin da yake faɗa yanzu shi yana cikin kwanciyar hankali, ga masu kuɗi can a banki suna yin layi. Abin da ya ban mamaki, wai dan Allah kaga wani abin kunya, wai yanzu jigajigan yan siyasa ne, saboda kuna da buƙata a jin al'umma, yanzu ne za ku fito ku ce mana wai wannan tsadan man da ake wai sabotajin ɗin ku ake ka ku ci zaɓe. Da can kun magantu da kun magantu da talaka yake shan wahala, yanzu ne.
Zagon ƙasa ake muku.
To ai doctor, ai Tinubu aka
Ka honorable, honorable, wai ba wai Tinubu ba, ka gane me nake son na faɗa ko? Da can da muke layukan gidan mai, da can da aka janye lita daga 87 tafi 158, duk ba ku fito ba.
Yau ga ta Yau ga ta
Dala daga 190, 400 da wannan da abubuwa masu kama da haka, sai yanzu ne da jifa ya faɗo kanku har wani zai fito ya kalli 'yan Najeriya, wai zai zaka ce 'yan Najeriya wai wannan tsadan man da ake yi, ka gane, wai saboda ai sabotajin kada ku ci zaɓe ne, sanda talakan suke shan wahala an fito an yi waccan magana. Saboda haka yanzu kaga dai dama mun sha faɗa, 'ya'yan talakawan nan matuƙar ba a yi musu hidima ba, an ba su ilimi, an musu abin, ina zuwa wani sauka, bari na sauka.
Bari ya sauka,
'Ya'yan talakawan nan da aka hana su su karatu, su samu ayyukan yi, su samu walwala da jin daɗi, to matuƙar ba a yi musu hidima ba, su ne za su dawo 'ya'yanku da jikokinku su hana samun kwanciyar hankali. Yanzu wannan gwamnatin a shekara 7 an kashe sama da tiriliyan 6 a harkar matsala ta tsaro.
Subhanallah, tiriliyan 6.
Dakta, bari maka wani albishir. Yanzu shugaban ƙasar Liberia cewa duk wani ɗan Liberia.
Wanda zai je makaranta gaba da ta primary kamar jami'a, ya ɗauke musu kuɗin makaranta.
Allah ya
Amma yau ga gwamnatin ƙasar kan wanda duk Afirka ba mai arzikin Najeriya ta ce ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi ba, amma ga one single individual kamar ita CBN, na faɗa maka ta yi budget na 2.4 trillion, amma ga ƙasa Liberia yau ina faɗa maka duk wanda zai je jami'a an ɗauke mishi kuɗin makaranta.
Honorable, sai mako mai kama.
Tuition free.
Honorable, sai mako mai kama. Mai sauro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi honorable ɗin, Allah bai da kai gida lafiya, honorable.
Amin da Rasulullahi.
Sai kuma doctor, Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A madadin Kwamar Bello Basi Fagge da kuma barista Umar Usman Dan Baito, Abba Haruna Idris yake tace sautin domin shirin ya zo gare ko magana auren Basi ko?
Wai ba a samu mun mai kayan aikin bane ba.
A doctor, kai wai zai baka mace mai kayan aiki?
Ka san abin da yake so?
Eh.
Ka san abin da yasa doctor yake so ya maka nan? So yake yi uwar gida ta hana ka shigowa gidansa. Ko ba gani abin da yake so ya maka kenan.
Ni ba za a auren nan ba.
Biyo ka da kokara.
Ni mijin kanta ce.
Eh, to Allah ya kyauta. A madadin Me kuɗi kake so ka aura?
Mai kayan aiki, subsidy. Subsidy ne.
To shikenan. To ai duk ka zo ka hure wa Kwamar Basi kunne, ya ce auren ma ba zai bashi, ya fasa. A madadin Abba Haruna Idris da yake tace sautin, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.